Dole ma wallahi Allah kai, duk wanda ma ta auri G-Fresh ma ita ma jaka ce 'yar uwar shi wallahi.
Rami me ya kawo rami?
Ashe da gaske ne, wallahi an turo min bidiyoyi yanzu durum durum.
G-Fresh ya ɓallo rikici da Samha kan karuwanci. TikTok ta rikice, an sake bankaɗo bidiyon wasu maza tsirara. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine G-Fresh Kano State Material ya ɓallo rikici da Samha M Inuwa a wani faifan live bidiyo da suka gudanar a TikTok jiya da daddare. Wannan mummunan faɗa da ya faru tsakanin aminai guda biyu ya saka TikTok ta girgiza, domin ko wannan faɗan da aka yi ba a wanye ta da kyau ba. Lalle G-Fresh Kano State Material ya shiga live ɗin da Samha M Inuwa ta haɗa, inda yake ta cewa iPhone 16 ta fito fa, iPhone 16 ta fito. Wanda hakan ne saka Samha M Inuwa ta ji a jikinta kamar ta tsargu, ko kuma G-Fresh kamar da ita yake, wanda hakan ne saka ta yi rubdugu ta yi kansa, inda ta dinga kutuntuma masa wasu a shari'a. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, in za mu kawo muku fayafayen bidiyoyin inda Samha M Inuwa ta yi wa G-Fresh wankin babban bargo. Amma kafin nan, ku danna mana subscribe.
Dole ma wallahi Allah kai, duk wanda ma ta auri G-Fresh ma ita ma jaka ce 'yar uwar shi wallahi. To duk dai mace mai hankali wallahi ba za ki taɓa so a ce wannan shine mijinki ba. Ke dan baki san ciwon kanki ba ke ma, to wannan wani abu ne daban.
Wani ƙaramin yaro cikin ƙanin mun gaya miki ya ga G-Fresh sai ce wai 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 anti so ga mahaukacin nan.
A'a. Iya fa da yaro fa, iya fa da yaro fa. Dan shi fa shekarar ɗan shi 10 fa, amma har yanzu yana dabbanci.
In ba ka kama kai ba sai yaushe za ku gama
Shekarar ɗan shi 10 fa, amma har yanzu yana dabbanci.
Allah dai ya rufa mana asiri.
In ka girma ai sai ka san ka girma, wani abin sai kana kawo da kai a kan shi.
To ai shi yanzu TikToker ne. Kuma sai haka yake blog.
Wani dai abin da yake babu lissafi.
Kuma wallahi kin san Allah, ko da tura min wayan nan ko baby, sai da ya ce min kake posting, na san ki da komai ki posting komai. Na ce mishi kai ban yi posting, kawana sun gani sun min murna, me nake nan kamar ma ban canja waya ba, kin gane?
Shi
Kan ki post, na ce ma zan yi posting mu kuma mutum ya samu abu abin alkhairi ba wani abu ba. Ya ce min to sai ki je ki yi.
Dole za ka yi posting. A taya ka murna.
Ya ce min to eh mana. Ya ce min to sai ki je ki tayi ai wallahi kuwa.
Ina baka sana'a ne.
Ina jin
Kin gane ba akwai
Ko sana'an ma.
ko wata 2 ba a yi ba na gan shi a shagon. Still ma ina kafu gab da zaki tafiyan nan ma kar ma a kai da nisa.
Zai ƙara zuwa shagona ne yanzu, ya ƙara zuwa shagona ya ga abin da zan mishi. Ya zo shi ya gani.
Kuma fa shi kake shi ma shi fa kake mamaki ya haka ne dosko raha kawai wallahi.
Kin san bai da wayo fa wallahi sai ga ya zo.
Ba wani raha, dabbanci ne da daƙiƙanci.
Magana ba, ka gane?
Wallahi talauci ne.
Wayar normal lokaci ɗaya ma ai suna da yawa.
Na rantse maka da Allah, to shi kanshi G-Fresh talauci ne yake damun shi, dan bura uba, wallahi talauci ne yake damun shi.
Dan tura miki wani abu.
Wai miliyan 10 to wai miliyan 10 Allah zo ba ya karke wallahi
A Garba fa da a Garba fa da uwar kuɗin sa wallahi.
Turo goma
Allah ta kai miliyan 10.
Ku faɗa mai turo goma sa sa yau na.
Ka san Wallahi isha kin san Allah ai ban ta kai miliyan 10 ko wallahi tallahi he na riƙe ta sai dai in na mutu.
Da uwar kuɗin shi.
Wallahi sai na riƙe dai in na mutu. In ta kai miliyan 10 inda rai da lafiya.
A ci gaba da ba
Ai tsakanin da Allah ni irin maganganun nan abba ba hannuna ba ne, shi yasa ka ji na shi.
Wallahi he na riƙe ta.
Ba mutum a harkar gaskiya.
Kaga mun zo muna firan mu lafiya lafiya.
Kuma kaga Abokin mu ne ana tare da shi yasa kawai dai abun magana kawai. Abun magana.
Alhaji G Fresh me zarmalu.
Kaga muna firan mu normal kuma cikin nishaɗi, live din mu yayi daɗi. Ni tafiya ne da ni gobe ma ina jin daɗin live din.
Ni fa in ma In na ga ana irin wannan case ɗin fa bana son in shiga cikin screen recording, guduwa nake yi, amma da ke gidan sama ne yasa na tsaya. Kuma ni ma wai har kin san me ya ce mun wai Hajiya Aisha wai shugaban yan bariki ne.
Wai shugaban yan bariki, ina jin shi ya faɗa miki ai.
To yanzu idan aka yi screen recording dan Allah aka rasa ta ina
Abba ka san me ya ga wa Isha magana ba, ka gane?
Wallahi talauci ne.
Wannan wayar normal lokaci ɗaya ma ai suna da yawa.
Na rantse maka da Allah, to shi kanshi G-Fresh talauci ne yake damun shi, dan bura uba, wallahi talauci ne yake damun shi.
Barka da dawowa. To baya ga wannan faifan bidiyo da kuka gani na Samha M Inuwa ta kutuntuma wa G-Fresh ashar. To daga nan kuma sai G-Fresh aka ga faifan bidiyon sa yau da safe, inda ya bayyana cewa lallai duk zagi da Samha ta yi ba da shi take ba, domin kuwa shi bai ga abin zagi a wannan gurin ba. To sai jama'a da dama sun ce kura kunya da haukai, domin kuwa a gurin ta kira sunansa inda ta kutuntuma masa na maguzawa. To ma sauraro, ga na faifan bidiyon inda G-Fresh ya martani, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Rami me ya Me ya kawo rami? Kai, Allah sarki sama sama, ai ni ban iya zage ki ba. Bari in gaya miki, ni bana abu da mutum ko menene muke da shi a gefe ko a zo muka a social media in yi magana ta ke dai abin da na fuskance ki. To in ba rami, me ya kawo rami? Dan me? Dan na ce iPhone 16 ta fito fa, iPhone 16 ta fito fa, dan me zaki ji kaman da ke nake? Na ce wai sama, ni kin ji na ce wai sama karuwa ce? Ni ki ji na ce wai karuwa ce, ko ki ji na ce wata karuwa ce? Akan me? Ba na wannan rayuwar. Ni abin da na sani, ni ina faɗakarwa ta hanyar da nake faɗakarwa. Kai, akwai dattijawan mutane a Kano wanda har kuɗi suke bani masu kyau, su ce mini, kai, wannan faɗakarwa tana shiga cikin matasanmu, saboda matasanmu akan wani duk wata waya da ta fito, duk wata waya da ta fito, sai yarinya, sai 'yan mata su rikice, hotel ɗaki babu, babu ɗaki ga baki ɗaya, ko ina ana ta lugudan marke. To su kansu dai mazan da suke ba da wannan wayoyin wa irin suna ɓata mana mata, suna ƙin auren su kuma. To lokaci yayi, is enough, is enough, this is rubbish mana. Ba za ku yi auren mace ba ku zo kuna bata waya. Ba za ku yi auren mace ba ku zo kuna bata waye. Ba za ku yi aure mana. In aure kai ko wayan miliyan 100 ka sayo mana. Ni dai ba maganar Samha nake yi ba a nan gurin. Ita Samha ji ta yi ina maganar, da ta ji ina maganar sai ta zata da ita nake, sai ta yi jumping into maganar. Saboda ni a magana ta cewa na yi, in dai mace muka ganta da waya, yes, mun yi wannan bidiyon da ni da girlfriend ita Billy, cewar in dai muka ga mace da waya ta miliyan 3, fiye da miliyan 3, kuma muka ga jarinta bai fi miliyan 1 ba ko bai fi 100,000 kaza ba, to mu mun san a santar dankalin Hausa ta samu ta, ta miƙa dankalin Hausa ne. To duk wannan bayanin da nake yi, ni dai tsakanina da ke, in baki gode min ba, baki saki zage ni ba. Samha, na miki ranar da daga birthday din naki, daga farkon rayuwarki, daga ni ba zan iya miki wani gori ba, amma ni na san in baki kira ni uban gidanki ba, to zaki kira ni da wanda ya taimake ki ta wasu hanyoyi a rayuwa. Taimako ba wai in baki kuɗi ne kawai taimako ba. Sai miki magana, ko birthday din naki da aka yi, waye ya zo wajen birthday ɗin nan ya nishaɗantar da mutane to the core, wanda mutane suka san cewar eh, wanda har bayan birthday din waye ya dinga yin abin da birthday din ya ci gaba da tafiya viral? Duk gurin na yi challenging kowane dan social media, babu wani dan social media da ya broadcasting din birthday din naki ya watsa shi a duniya, aka yi hayya hayya, aka soki burutsu in ba ni ba. Kada ki manta na miki rana a lokacin aure na, babban rana na miki, ban baki kuɗi ba, amma na kawo anko, na ce ke a wajen ki za a dinga siya, ke za ki dinga sarin. A lokacin har ex wife ina ta ji haushi na, ta ce, "Baby, ya haka? Ba na son sama nan ta kaza kaza kaza." Na ce, "A'a, ki batta ta ci abinci." To a wannan abin na san kin samu alheri a jikina ya fi na naira miliyan 1. To amma me duk, amma yanzu ji da abin da ke saka mini, ji da abin da ke saka mini. Wai ni za ki kalla ki ce mini wai ni talaka ne? Ba ki ji ana cewa mai kuɗin ƙauye ba? Ba ki ganna a wata gona ba? Na rantse da Allah, gonar da nake yin gona ta da nake yin waken suya yanzu da masara, na rantse da Allah Samha, in za ki tattara wannan motar da aka yi mata fenti da waye din, kuma ki tambaya in zan je birthday, duk birthday din da zan je ko biki, ki tambaya nawa ake biya na kafin in je in yi soki burutsu din. Wannan haukan da nake yi din kuke cewa ai ai mahaukaci ne, ai waye waye, ku je ku tambaya nawa ake bani kafin je in yi wannan, in yadda in yi wannan haukan. Ku je ku tambaya, ki je ki tambaya. In biya na zaki abin da na miki a birthday ɗinki, sai kin ban naira miliyan 1, sai kin ban naira miliyan 1. Kai, har layi ake mini ni. So ni na fi ƙarfin wannan tunanin a wajenki, na miki nisa sosai, na fi ki wayo. Nothing lasts forever. Hauka nake zan saka miliyan 3 sai waya? Aiki ne fa ni na samu kuɗi na ba. Ba na son wayan tsaya in yi kaman wayan martani nake mai miki, saboda ni ban ga laifin da ke mana, amma ya magana ba da ke ake ba, za ki zo ki shiga. Da ke nake, da ke nake. Wai ya kina cewa baby, baby ya ce mini kan na posting. Ina ruwa da wani baby ki ni? Ina ruwa da wani baby ki? Irin waɗannan wanda suke ɗaure muku gindi da ba su iya auren ku ba. Mace ta zo ta tsufa ta yi wajen shekara 48 ba kada Allah kafara da Allah wannan dawo.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine TikTok ta rikice a halin yanzu. An sake bankaɗo wani bidiyon kuma, amma wannan karon sun ce na wasu maza ne, wanda hakan ya ƙara saka mutane cikin zulumi. Lalle wannan faifan bidiyo da aka ce an bankaɗo ya saka mutane cikin zalama da kuma tashin hankali.
Domin kuwa a kwanan nan wannan wata da aka shiga bankaɗe bankaɗen bidiyoyi kawai aka ta yi na tsiraici. To sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kyauta, amma kuma dai 'yan TikTok yanzu abubuwan nasu ya fara wuce gona da iri. Domin kuwa a halin yanzu jama'a da dama na ta guduwa daga TikTok suna komawa wasu manhajojin domin irin abubuwan da ke faruwa. Lalle waɗannan manya-manyan 'yan TikTok ya kamata su gane abubuwan da suke baya kyautawa kwata-kwata. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku yadda aka yi sharhin abun nan. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Jama'a, ashe da gaske ne, wallahi an turo min bidiyoyi yanzu durum durum na mace da na mace, namiji da namiji. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a, wallahi videos an tuturo min sun duduro waya na kai, kuma abun mamaki yan social media ne, na mace da macen, namiji da namijin ma duk yan social media ne. Inna lillahi. Jama'a, in ku ji su waye sai kanku ya fashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a, waye ya kawo mana wannan bala'in din update din na zindir? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kun san wani abin mamaki? Wannan na maza da mazan wallahi selan TikTok ne, don a kwanan nan ma sai da suka yi hau suka yi masifa da wata ƙawarsa. Na rantse da Allah suka yi cin mutunci. Daman shi ya yi ƙaurin suna a iskanci. Za ku shi fa ba ɗan Najeriya ba ne ba ma. Shigowa Najeriya yake abin da ya ga dama ya koma. Yana nan bidiyo yanzu zai yi likin, za ku san shi don ba zan gaya muku shi ba. In kun gane shi kuma to. Ba irin zagin 'yan Najeriya da baya yi. Kuma tantirin ɗan iska ne, baya gudu, ɗan ɗaukan magana ne. Ku yi ta yi wallahi, ku kuke zawo kanku da iyayenku. Ni dai don Allah bidiyon nan ya ishe ni ma haka a daina turo min.
To ma sauraro, anan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa G-Fresh ya ɓallo rikici da Samha kan karuwanci, wani rikici da suka yi a live bidiyo na iPhone 16, inda hakan ya saka Samha ranta ya ɓaci. Kana kuma kun ji cewa TikTok ta rikice, an sake bankaɗo bidiyon wasu maza tsirara a halin yanzu, inda aka yi alawade da wannan abu. Kana kuma jama'a da dama sun yi sharhi kan cewa abubuwan da ake yi ya kamata a zo a zauna a hukunta waɗanda suke yin irin waɗannan abubuwan banza. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.